Standard Voice Television, bridging the gap.
Da farko za mu so mu ji sunan.
Sunana na ainihi ko kuma sunan da na fito a?
Asalin sunanki da mutane suka fi sani.
Asalin sunana Fatima Binta, amma an fi sani na da Binta.
To, ga ki a cikin wannan gagarumin fim wanda aiki ne babba. Wani role kika taka?
Na taka role ɗin Rahama.
Da kika ji an ce za ki koma Rahama, ya kika ji a jikinki?
Na ji daɗi saboda role ɗin Rahama da ke Rahama yarinya ce wacce ba ta jin magana, ta san bariki, bariki ya santa. Sannan kuma idan aka ce acting, ya kamata a dinga ba mutum field ɗin da asalinka ba haka kake ba, amma za ka rikide ka zama haka. So na ji daɗi da na taka role ɗin Rahama.
Shin a cikin aikin duka a suna kike, wanda sun ne kika kamar za ki kin sha wahala sosai?
To, scene ɗin dai da na sha wahala, scene ɗin da muka yi da ƙawata Fati, wanda nake kai ta wajen boka har aikin bai yiwu ba dai haka.
Wanne ne kuma za ki kin tuna da shi za ki ji daɗi ya burge ki da sha wahala da kin yi cikin kwanciyar hankali sauƙi kuma?
Scene wanda na yi da saurayi na, ko kuma in ce wanda nake so, Abdul.
To, da ƙarshe wanne albishir za ki wa waɗanda suke dakon wannan fim da fito su kalla?
To, ni dai zan muku albishir da cewa wannan fim fim ne mai faɗakarwa da nishaɗantarwa, wanda kuma za a koyi darasi sosai a ciki. Fim ne wanda idan aka kalla ba za a yi nadaman kallo ba.
Kin san wani abu? Wallahi ina ƙaunar ki. Oh, ashe fa ba fim ake ba ko?
To, jarumi a cikin wannan fim mai suna Labarin Zuciya. To, da farko za mu so masu kallo na duk duniya gaba ɗaya za su so su ji yau da wa muke tare.
To, da farko dai suna na Ahmad, amma an fi sani na da Malam Anshas.
To, a cikin wannan fim na Labarin Zuciya, wani rawar ka taka?
To, a cikin fim ɗin Labarin Zuciya ni dai na taka role ɗin ɗan soyayya ne wanda kuma nake son soyayya.
Baka yaudara ba?
Eh to, ka san duk inda aka haɗa soyayya ai yaudara ma tana shigowa ko?
Ce ka saba kenan.
A'a, an yi sau ɗaya.
To, a cikin wannan aiki da aka yi, kusan zan ce kai ne kake jan ragamar wannan aiki. Ya kake ji a jikinka? Kai ne jarumin, komai ya tattara a kanka. Idan kai ba daidai ba za a kalle ka ce wannan bai yanda ake ya kamata ba.
To gaskiya abin da zan ce, ina jin farin ciki kuma sannan ina shan wahala. To amma daman me ake buƙata? In dai kana samun abin da kake so, burinka na cika, duk wahalar da zaka sha ai zaka jure.
To kai kusan kai ne duk kusan wanda yake cikin fim ɗin, musamman mata da kun yi aiki tare da su, ko kun yi sinadarai tare da su. A cikin su wace ce ta baka irin wahala wajen yin sun da ka sa akwai za ga ana ɗora mata dialogue, ana ɗora mata, akwai wacce kawai ana yi mata sauƙi shi kenan ta riƙe.
Gaskiya akwai wacce ta ban wahala, wanda take taka role ɗin Fati. Gaskiya tana ɗan ban wahala sosai saboda kamar scene ɗina da nata baya jituwa haka. Ka san akwai wanda za ka ga scene ɗin shi da naka da shi ya fi tafiya. Akwai wanda kuma ana yi za ka ga yana nauyi saboda rashin jituwar lafazin da muke furtawa. Ita so na take, ni kuma bana son ta.
To, duk a cikin aikin wanne scene ne zaka ci ko kuma ce wanne scene kuka yi da wata ko wani wanda zaka ka ji daɗin sa ba za ka manta da shi ba?
Eh, gaskiya ba scene ɗin da na ji daɗin shi kamar scene ɗin da na yi shi tare da masoyiyata wacce nake so. Amma fa scene ɗin mamarinta nake yi kuma ya mun daɗi gaskiya.
Saboda kai mugunta kenan.
Ai ba mugunta ba ne, wasu masoyan ba sun ce mari ma ƙara danƙon soyayya yake.
To, da ƙarshe me ya kiran ka ga masoya ko kuma ce wanda suke jiran wannan fim su kalla?
To, kiran da nake wa masoya masu kallon fim ɗin nan, su ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shirin namu mai suna Labarin Zuciya a YouTube channel ɗinmu mai suna Labarin Zuciya. Insha Allah kamar kullum, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da shi nishaɗantar da su da kuma ƙayatar da su da abubuwan da suke buƙata.
Sunana Nusaiba, wacce aka fi sani na da Nusaiba Alhassan.
A cikin wannan fim ɗin wannan rawar kika taka?
Na taka role ɗin da ina shan wahala sosai Akan soyayyar wani wanda baya sona.
Abin nufi, me sunanki a cikin wannan fim?
Sunana Fatima.
To, daga sai bakin koma Fatima ko?
Na koma Fatima.
To, ya kika ji da aka ce za ki koma Fatima?
Gaskiya na ji daɗi sosai. Saboda suna ne mai daraja kuma suna ne ga mahaifiyata.
Wannan scene ne baki wahala?
Akwai wani scene da ya bani wahala sosai. Fim ɗin da aka haɗa ni da masoyiyar da yake so, alhalin kuma ni ina son shi. Ya bani wahala sosai.
To, gashi wannan aiki aiki ne babba. Wani albishi zaki wa masu jiran kallon wannan fim da fito?
Albishir ɗaya da zan musu, su yi ƙoƙari su kalli wannan fim ɗin mai suna Labarin Zuciya. Zai nishaɗantar da su kuma zai ilmantar da su.
To, Aisha Fulani, a cikin wannan fim wani role kika taka?
To, a gaskiya dai kamar yacce sunana yake haka na fito da sunana Aisha.
Da Allah muna so ki dan yara mana Fulatanci kaɗan. Ko dai sunan ne kawai?
Eh to, kusan haka, saboda ko da ina ji ba sosai ba.
To, ni dai kin ga dan Fulani ne ko ya gani, ki dan yara mu ko mu yi ni da ke kawai ko iya gaisuwa ce. To, wani role kika taka a cikin wannan fim?
Eh to, kamar na soyayya ne tsakanina da masoyina wanda nake so kuma yake so na.
To, wannan scene ne in kika tuno da shi zaki ji daɗi a cikin wannan fim?
Eh to, gaskiya akwai da yawa wanda idan na tuno da su zan ji daɗi da farin ciki, saboda sha'ani ne na soyayya kuma ba wai na ɓacin rai ba ko wani abu.
Ki ce kin ƙware a wajen soyayya.
A maganar gaskiya, ko da ace baka ke abu ba, za ka yi ƙoƙari ka ga cewar yayi, musamman kamar irin wannan haka.
To, in kika ji wani yanayi, kin san soyayya akwai wahala, akwai kuma wani ɓangaren jin daɗi. To, akwai scene da aka baki kika ji irin kin ji ba daɗi ɗin nan?
Eh to, gaskiya akwai scene ɗin da ya bani wahala kuma wanda nake tun kafin sama kasancewar na ga yacce abin zai kasance, na ɗan yi tunani akan haka.
To, da ƙarshe wanne kira za ki ko kuma in ce jan hankali ga dukkanin al'umma domin su zo su kalli wannan fim?
Ina kira ga dukkanin al'umma wanda suke kalla da wanda ba sa kallon wannan shirin namu na Labarin Zuciya, su yi ƙoƙari su ci gaba da kalla, wanda ba sa kalla su nema, domin za ku ilmantu, za ku nishaɗantu. Gama duk wanda bai iya soyayya ba, da kalamai zai iya koya a cikin wannan shirin.
Me saƙonki ga masoyanki?
Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma dukkanin wanda yake saurari ma ina son sa.
To, da farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Salisu Sky Shatima. Ina
Ka taka a cikin wannan fim mai farin jini?
Na taka role mai suna Sani.
Ya ka ji da aka ce kai ne za ka yi wannan role?
Na ji sunan bambara kwai da yake ba sunana ba ne ba, amma kuma sai na ga suna Sani wanda yake cikin role ɗin Sani, kamar Sani ya sha wahala sosai. Sani kamar ya sha wahala akan soyayya ne, wanda kuma bai samu soyayya ba, amma daga baya kuma ya zo ya same ta.
To, kai a jikinka ka ji wahalar aikin da kai ko kuma kawai ka yi shi ne just kawai kuma ka riga ka saba?
Gaskiya daman an saba, ba shine role ɗina na farko ba, sai dai kuma ban mu taɓa role wanda muka sha wahala irin wannan ba, sakamakon muna yin aikin ne a cikin yanayin damuna cikin ruwa.
To, ya za ka ce wa ko in ce wani albishir za ka wa masu jiran wannan fim?
Eh, muna nan muna muku tanadinsa kuma muna tsara muku shi domin ya nishaɗantar da ku. Fim ne wanda yake da dogon zango wanda kuma zai ƙawatar kuma da fahimtarwa da ilmantarwa.
To, da farko za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gaba ɗaya masu kallon mu, kamar yadda aka sani, sunana Sa'id S Sha'ibu, wanda aka fi sani da Sa'id Lafazi. Ni ne CEO na Lafazi Entertainment. Ni nake ba da umarni a cikin shirin nan na Labarin Zuciya.
To, kasancewa ka kai ne darakta ko kuma in ce mai ba da umarni a cikin wannan fim na Labarin Zuciya, ya ka ji da aka ce kai ne darakta, kuma wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Eh, gaskiya daman shi tun daga lokacin da na gawa story ɗin labarin, sai na ji labari wanda ya burge ni, ya shiga raina.
Dukan wanda yake matashi zai so ya kalli wannan labarin, tunda labari ne na matasa, na 'yan mata. Yana bayani ne akan soyayya da irin rigingimu da soyayya suke bayarwa. Tun daga lokacin da na ga story, na ga lalle wannan labarin ya burge ni, zan iya ba da umarni akan shi. Ƙalubale kuma da kake magana, dole duk sana'a da kake yin ta, inda ta gaskiya ce, ka gamu da ƙalubale. Yawwa, ni tun da na fara ɗaukar Labarin Zuciya ban taɓa samun ƙalubale ba sai yau.
To, kasancewa kai ne mai ba da umarni, da abin da aka ga an yi ba daidai ba ko na daidai kai za a ce wannan ku ne za ka kake tunanin akwai gyara kafin ma ya fita ga an je an yi editing ɗinsa?
Gaskiya dai ni a aikin Labarin Zuciya ban ga gyara ba. Gyara ɗaya na gani, dukkan jaruman wara artist ɗin, wara actress ɗin duk suna ba da gudunmawa. Ina ganin jaruma ɗaya ce da ke ɗan ba da ciwon kai kaɗan kaɗan a ciki. Duk yadda na yi na kai da santa a cikin aikin, ba ta iya riƙe dialogue. Ka san kowa da irin fahimtarsa, ko ba ka ba? Jaruma ɗaya ce ba ta iya riƙe dialogue sosai.
To, a cikin wannan aiki gaba ɗaya, wannan saƙo yake isarwa?
Gaskiya shi wannan aikin yana nuna saƙo wajen guda huɗu. Yana nuna saƙo irin na soyayya ta ɗa da mahaifi. Yana nuna irin shaƙuwa ta masoya. Yana irin zaburar da 'yan mata akan cewa lallai su nemi ilimi. Sannan yana ƙara faɗakarwa kan matasa su nemi abin yi, kar su tsaya harkar daba, shaye-shaye da sauransu. Shine akan Labarin Zuciya gaskiya.
To, da ƙarshe me kiranka ga dukkanin sauran masu ba da umarni ko kuma in ce daraktoci?
Kiran da zan yi akan daraktoci, su sani cewa shi fa fim sana'a ce, kuma bayan sana'a ce kuma hanya ce ta miƙa saƙo. Dalilin fim zaka iya shiga aljanna, dalilin fim zaka iya faɗakar da wani yana wani hali mara kyau ya dawo kan daidai. Sannan kuma dukkan wani mai ba da umarni akan labari, dan Allah kafin ya shiga ba da umarni ya ringa duba labarin ma ina ya dosa, me makoman labarin ma, kai in kayi ma me riba ka a labarin. Shine kawai ina ganin shawarar da zan ba masu ba da umarni.
To, masu jiran kallon wannan fim ya fito su kalla, a ina za su kalle shi, ko kuma in ce a wani albishir za ka yi musu?
Albishi da zan musu, da ma wanda yake kallo da ma wanda baya kallo, gaskiya ya garzaya ya je kalli Labarin Zuciya. Akwai channel ɗin da ake sa Labarin Zuciya dukkan ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a Labarin Zuciya TV. Da wanda yake kallo da ya san ma yadda Labarin Zuciya yake, wanda baya kallo ya garzaya ya je kalli Labarin Zuciya. Na tabbata inda ya kalla sau ɗaya, to dukkan ranar Lahadin nan ba ta wuce shi ba insha Allah akan Labarin Zuciya, banda wani shakku.
Shikenan, muna godiya.
Kuma na gode, ya saka.
Eh, ni sunana Shamsuddin Yahaya Shu'aibu, amma as usual an fi sani na da Dini Lafke.
To, kaka, kai ne kyamaraman da yake ɗaukar wannan babban aiki na Labarin Zuciya. A ya ka fuskanci wannan aiki kasancewa kai ne kyamaraman?
To, aiki dai as usual ko da yaushe ana aiki, amma gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale dangane da wannan aiki ba. Ko kuma dai ba zan ce ban fuskanta ba. Ƙalubale dai a aiki babu inda ba za ka je aiki kowane iri ne ka ce baka fuskanci wata matsala ba. Amma dai ina samun gudunmawa daga ɓangaren jaruman maza da ɓangaren jaruman mata, kuma kowa yana bakin ƙoƙarinsa duba da yanayi. In ka duba yanayin fim ɗin, duk sababbin artist ne a ciki, ba manyan artist ba ne, barantana ka ce duk abin da kake so a lokacin da kake so za ka samu. Amma su ma duk abin da kake so ɗin kana samu, sai dai kana ɗan ɗaukar lokaci kafin a ce ka samu wannan. Wannan shine.
To, a wannan aiki na Labarin Zuciya kusan zan ce babban aiki ne. A wani albishir za ka wa su kansu masu jiran wannan fim?
Eh, kamar yadda ka ji an ce Labarin Zuciya, Hausawa sukan ce labarin zuciya a tambayi fuska. To shi dai Labarin Zuciya abin da yake nuni ko kuma yake faɗakarwa ko kuma yake nunawa shine fim ne aka yi shi akan soyayya. Shin yaya ma soyayya take? Yaya ake fara soyayya? Ka sa akwai wanda su ba su san me so ba. Kawai sun na tsintar kansu ne ko sun ce ni ina so kuma ba san me so ba. Kuma shi so ɗin nan da kake gani zuciya ba zuciya ba ce. Wasu cewa suke cewa so gaman jini. Akwai wanda da yawa su ce so gaman jini ne, amma kuma so ba gaman jini ba ne. So halitta ne. To ana so a nuna mutane yaya soyayya take a wannan fim ɗin Labarin Zuciya. Labarin Zuciya yana nuna yadda ake soyayya da kuma ƙalubalen da ake fuskanta a soyayya da irin nasarorin da ake fuskanta a soyayya. Wannan shine.
To, daga ƙarshe me saƙonka ga dukkanin sauran masoya?
Saƙo na da dukkanin masoya, ina godiya masoya wanda suke nuna mana soyayya na gida da na waje.
Da kuma su kansu wannan wanda suka ɗaukan nauyin fim ɗin, Allah ya taimake su. Su kuma 'yan kallo, Ubangiji Allah ya sa su duba wannan fim ɗin su ga ya kai wani saƙo. Mu kuma da muke ɗauka, Allah ya sa mu samu wani nasarorin da wanda muka samu yanzu, a ce gaba mu samu fiye da haka.
To shikenan, muna godiya.
Alhamdulillah, sunana Habibu Abdullahi Idris, wanda wasu daga cikin mutanen mu crew 'yan Kano sun sanni da Habib Sound. To na
Ya kai ne wanda kake ɗaukar sauti a wannan aiki da ake yi.
Yes.
Ya kake kallon aikin wannan fim da sauran fina-finai?
Gaskiya ne, alhamdulillah, na ji daɗi sosai, ne matuƙar farin ciki da na kasance ɗaya daga cikin masu ɗaukar sauti na cikin wannan fim. Tun san da aka gaya min date ɗin aikin nan, nake ta Allah Allah ya kawo ni lokacin, saboda aiki ne wanda da na ga tun da na ga trailer na ga ana aiki ne ba wasa, kuma aiki ne mai inganci, kuma aikin nan mun ji daɗin sa, banda ma dai mun ɗan samu ruwan sama, amma alhamdulillah mun samu mun yi aiki cikin kwanciyar hankali, babu wanda aka takura ko aka muzanta wani, mun yi aiki yanda muke so. To Allah Ubangiji ya ƙara shige mana gaba a cikin al'amuran mu na rayuwa da ayyukan mu da muke. Allah ka dafa mana, mun gode.
Standard Voice Television, bridging the gap.